Sai Allah ya kaddara aka samu shehunnai wanda za su ja ka su kai ka fadar annabin a sauƙi, ya zama ga ka ga annabi. Musamman mu kamar yanzu yan Tijaniya, ka zauna ma ka wazifa, ka je jauhara, manzo Allah yana tare da kai, kwalifofai guda huɗu suna tare da kai, ba an gama kai ka ba dan Allah? Ai an gama kai ka, sai dai kai ya zamo baka gani ba. To a koyaushe ka dubi wannan, ka dubi shehinka, ka dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka dubi Ubangiji, su kenan ukun nan sun isar ma. In ka zamo kana hangen wani, to fa ba za a yi da kai ba. Ma dama gairuhum bibalin la yunal ma'rifatun inni aqulu birtija, inda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa. Shi yasa mu dawo mu riƙe shehunan, mu dawo mu riƙe shehunnai, su ne kaɗai hanyar mu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah shine kaɗai hanyar mu ga Ubangiji. Kuma riƙe shehunan nan da zami ba dan wata manufa ba, kawai dan su ne hanyar mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba ta kansu ba, ba za mu samu kaiwa ga fadar manzon Allah ba. In ba mu kai ga fadar manzon Allah ba, yaushe za mu kai ga Allah tabaraka wa ta'ala? Bayan ko an faɗa Allah ne manufa, Allah qul wa zaril wujuda wa ma hawa in kunta murtadan buluga kamal. Yasa ashe dole a riƙe shehu, dole a riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dole a nemi hanyar zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, kai ya zamo an rayu rayuwa wadda take mummuna. Man lam yanal ma'rifatar rahmani a amaruhu ra'at madal azmani, yanda shau yake faɗa cewa duk wanda bai sami sanin Allah ba, ai ya gama asarar rayuwa. To mu tsaya ga shehunan wanda su ne za su kai mu ga annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai shine ƙofar Allah, wannan ne zai sa mu san Allah. Mu tsaya kuma dan Allah ba dan kome ba, mu tsaya dan Allah ba dan kome ba. Kan mu so shehu dan wani abu, dan wata buƙata. Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana da matsayin abin da ya ce a baka za a baka. In ya ce ya lamince ma, ya lamince ma har a wajen Allah. Inna min ibadillahi man law aqsama ala allahi la abarrahu. Akwai a cikin bayan Allah wanda in ya ce Allah wallahi sai ka ba wa na kaza, Allah sai ya bashi. Shehu kuma ya kai wannan matsayin yanda yake faɗa a kasidunsu daban-daban cewa ai an bani wannan matsayin, an bani wannan matsayin. To an ba maulan mu shehu wannan, amma kakka tsaya wajensa dan a baka wani abu na duniya, ka tsaya wajensa kawai don cewa ƙofa ce babban ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun da aka yi duniya ba taɓa samun ƙofa zuwa ga manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam irin maulan mu Shehu Ibrahim. Wanda ya san wannan ya sani, wanda bai sani ba ya je ya ta tafiya, shine bai sani ba. Amma tun da aka yi duniya ba a taɓa ƙofa ba, ba a taɓa samun ƙofa ba zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Yanda in an tsaya bincike za a tabbatar. Akwai wani malami babba wanda a duk duniya ya isa malami da aka yi a Murtaniya, ya kai inda ya kai a ilimi. Yana da malami, malamin nan nasa yana kan ɗariƙa shazaliya, babban shehi ne a ɗariƙa shazaliya. Ya ba shi ɗariƙa shazaliya tun a wajen hijira ta 381. Shi yasa wajen shekara 13 yana ɗariƙa shazaliya har shehin nan nasa ya mutu. Gashi ya kai wasu matsayi a ɗariƙa shazaliya, sai yake ta tunani, to ni wannan ɗariƙa shazaliya da na shiga ina kaiwa wasu matsayi, amma har yau ainihin matsayin da nake buƙata ko matsayin da nake hange ban kai zuwa wannan ba, shine a ce na shiga fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zamo na ciki. Ina riƙe da wannan ɗari amma har yau ban kai ba. Sai yake ta shawara, sai wani ya ce da shi, to ai a yau, wani babban malami yake cewa da shi, ai a yau kaga shehinka babban malami ne, babban shehi ne, kuma a yau ba shi da halifa kamar ka, ko da yake ba shi ya haife ka ba, me zai hana ka ci gaba da zama a shazaliya? Sai ya ce, kai anya kuwa ni fa akwai abin da nake hange. Sai ya je wajen babban ɗan malamin nasa. Allah ya sa shi wannan ɗan babban malamin nan nasa, babban shehin nan nasa, Allah ya bayyana masa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ba kome, Ya dawo ga Shehu Ibrahim. In yana da wannan malami ya je wajen ɗan babban shehin nan nasa, zai ce da shi, "Kai yaushe za ka tsaya kana ta bankaura? Ga Shehu Ibrahim ya bayyana, ai ba sauran wani abu yanzu, Shehu Ibrahim kawai, Shehu Ibrahim kawai." Shi kenan malamin nan gaba ɗaya ya je ya karɓi ɗariƙa wajen Shehu Ibrahim. Sannan ma ya rage shekara ɗaya Maulana Shehu Ibrahim ya wafati, 1394 ya je ya karɓi ɗariƙa. Bayan sai Allah ya ƙaddara aka samu shehunnai wanda za su ja ka su kai ka fadar annabin a sauƙi, ya zama ga ka ga annabi. Musamman mu kamar yanzu yan Tijaniya, ka zauna ma ka wazifa na takamar ya san physics, aka ce to a ce Einstein yana nan da rai, Einstein yana nan da rai, ya ce ya yarda da shi. To me ya rage wani kuma can ya ce ai shi bai yarda da shi ba, wanda ake ganin ya yi wani abu na bajinta a duniya wanda wala Allah har yau ba a sake maimaita irinsa ba. Ya fito da nazariyatu nisba, relativity theory, da wadda general da wadda take ta musamman, duk shi ya fito da ita, wadda a kanta ne aka gina wasu abubuwa da yawa a rayuwa. To wanda duk kamar wanda ya ce ya sallamawa kai da wala Allah baka gama karatunka ba ma, wani jahiyya zaka. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ai ya kai matsayin duk mai hankali ya sallama masa, duk mai hankali ya sallama masa. Allah ya bayyana abubuwa da yawa ta kansa, amma babban abu, babban dalili shine kaga waɗanda suke manyan masana sun sallama masa, waɗanda suke gaggan waliyai amma sun sallama masa. To ba hujja akan gaskiyar cewa wane e mai matsayi kaza ne, irin kaga ma'abuta wannan matsayin suna sallama masa. A yau duk inda ka kai matsalan da kuɗi, kaga wani a ce manyan masu kuɗi na duniya suna sallama masa, suna masa jinjina, ai kai kanka ka san ya kai inda ya kai ne. A ce kaga wani Bill Gates ya ne masa, ko a ce a na Afirka Dangote kowa ya ne masa jinjina, ai ka san ya kai inda ya kai ne. Shi yasa har ake masa wannan. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim in bai da karama a nan, sai cewa Shehu Tijjani Usman, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya fawwara masa komai. Har yana faɗa cewa inna ni mahamata rani shugulati fi Ibrahimi. To ka san Shehu Ibrahim ya kai inda ya kai, saboda Shehu Tijjani Usman samun kamarsa a ilimi da sanin Allah a nan abu ne mai wuya, amma aka ga gashi ya sallama. To ai lalle ka san wannan waje ba wajen wasa ba ne. Shi yasa ‘yan uwa, musamman samari, a ƙara tsayawa a yi riƙo da Shehu. Yanda Ibnu Baba yake faɗa ne, zuciyarka in ta zama koyaushe Shehu ne a ciki, to amfanin da za ka gani ya huce misali. Wal qalbu in bi shehi kana ummira faqadru naf'i zaka lan yuqaddara. Wal qalbu in bi shehi kana ummira faqadru naf'i zaka lan yuqaddara. Ko wani waje yake cewa wa anta haisu ma ataqattahu ma'ak ala dawami taqafu nahaja man salak. Wa anta haisu ma ataqattahu ma'ak ala dawami taqafu nahaja man salak. Shi yasa a koyaushe muridai masoya a ringa duban ana tare da Shehu. Shi yasa duk abin da za a yi a gaban Shehu, inda a ce yana tare da kai, to a yanzu ma ka tabbatar wannan kake. Shi yasa shi Maulan Shehu Tijjani Usman yake faɗa fa akali yake ta faɗa cewa ai ni kome nake yi shi Shehu Ibrahim shine wannan, shine wannan. Ma'ana ko ci yake, ko abinci yake ci, ko abinci yake sha, ko magana yake yi, ko me yake yi dai, shi Shehu Ibrahim yake hanya. Shi yasa wannan shine babban abin da yake wajibi a kanmu, kuma mu yi haka dan mu zamo masu hidima kawai, ba wai dan a bamu wani matsayi ba. Ba ma buƙata, in dai an yarda da mu a matsayin masu hidima a wannan halarar, to ai mu mun gama dacewa. Yau in kai a Maulan Shehu Ibrahim ya yarda da kai a matsayin mai hidima a halararsa, to ai ka gama dacewa. Ba sai an baka wani matsayi ba, ba sai an baka kaza ba, ba sai an baka kaza ba. Yasa a ƙarshe, wajen ƙarshe, Maulan mu Shehu Tijjani Usman, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake faɗar war manuli an akuna abda hubbin wa hatirami. Ni abin da kawai kuke so, nake so ku lamince min, shine a koyaushe in zamo bawa naku, masoyinku.
Mai ganin alfarmaku, ba ku bani kaza ba, ba a bani matsayi kaza ba, ba a bani matsayi kaza ba, a'a, kawai in zamo koyaushe son ku ne ya kanai ne ni, wannan kawai nake buƙata ku lamince mu. Shi yasa mi ƙoƙari mu samu wannan ramanar wajen shehunanmu, ba zarar da'awa ba. Na so a ce abin da zai bayyana irin gwagwarmayar da Maulana Shehu Tijjani Usman ya yi a garin nan aka fito za a yi a wannan waje. Saboda yanzu gaskiyar lamari, abin da ya fi damu shine da yawa abin da manyan shugabannin nan namu suka yaƙi aka yi duk abin da za a yi a kai, amma gaba ɗaya ya dawo rugujewa yake, wanda an ɗaure wasu akan haka, an doki wasu akan haka, an zagi, an yi komai akan haka, amma suka dage akan cewa sun tabbatar wannan shine gaskiya, wanda kuma sun ajiye rubuce-rubuce da yawa akan wannan. Amma a yau mun dawo wasu kasassu, kamar kunya muke mu fito da wannan, saboda an sauya tafiya, an sauya tafiya. To yanzu babban abun gudu, 'yan uwa, a yau ɗin nan a ce mun koma, Allah ya yi tashin alkiyama, ga mu ga Shehu Muhammad Salga, ga mu ga Shehu Mahmud ɗan Hassan na Sanka, ga mu ga su Shehu Atiku, ga su Maulanmu Shehu Tijjani, ga su, ga su, ga su, ga su irin wa'yansu almajiran nasu, wannan nake so in kira sunansa, menene alba wanda ya zauna wajen Shehu Babu da ɗan Hassan, da ake masa lakabi. To, yanzu Allah ya tara mu da su, mun san irin gwagwarmayar da suka yi akan su tabbatar da wannan tsarin. Amma mu yanzu mun zo mun shimfiɗa ƙafa, ana wasu abubuwa na keta tsarin da suka ban mana. To me za mu faɗa musu? Wannan abin da suka ban mana ɗin ba daidai ba ne ne? Ko ko daidai ne? In dai daidai ne, to me muke akan riƙe shi? Me muke akan mu gadar da na baya? A yau, Tuhfatul Atba'i ta Maulana Shehu Tijjani Usman, idan ka ce za ka bincika a makarantu nawa ake karantarwa da ita a guraren da ake da'awar cewa ana bin su, wallahi sai ya zama wanda za ka samu ɗin ɗan kaɗan ne, ko ma ba za ka samu ba. Wanda ai wajibinmu a yau a ce mun tsaya tsayin daka, musamman samarinmu matasa su kiyaye ta, su kiyaye abin da yake ciki, a ce an buga ta wani bugu na zamani wanda duk ma abin da ya kawo za a ƙara yalwatawa wajen kawo hujjoji, ga hujja akan wannan, ga hujja akan wannan, ga hujja akan wannan, yanda musamman matasanmu za su gamsu, kuma yanda za a iya gane wata rayuwa Maulana Shehu Tijjani Usman ya. A nan yana cikin guraren da aka sha fama tun kafin ma bayyanar Maulana Shehu Ibrahim akan a tsaya a kare sunna. An sha gwagwarmaya, wala Allah wanda suka sani da yawa sun tafi, don mu ma da yawa a ciki sai labari dai muka ji irin wannan. To yanzu irin wannan gwagwarmayar yadda masana na hakika suka tabbatar, me ya kawo? Mafi yawa wanda suka karɓi fara Shehu Ibrahim a nan almajiran Maulanmu Shehu Muhammad Salgani. Me ya kawo wannan? Tun da aka Shehu Usman ɗan Fodiyo a ƙasar nan ba a taɓa suka ban mana ɗin ba daidai ba ne ne? Ko ko daidai ne? In dai daidai ne, to me muke akan riƙe shi? Me muke akan mu gadar da na baya? A yau, Tuhfatul Atba'i ta Maulana Shehu Tijjani Usman, idan ka ce za ka bincika a makarantu nawa ake karantarwa da ita a guraren da ake da'awar cewa ana bin su, wallahi sai ya zama wanda za ka samu ɗin ɗan kaɗan ne, ko ma ba za ka samu ba. Wanda ai wajibinmu a yau a ce mun tsaya tsayin daka, musamman samarinmu matasa su kiyaye ta, su kiyaye abin da yake ciki, a ce an buga ta wani bugu na zamani wanda duk ma abin da ya kawo za a ƙara yalwatawa wajen kawo hujjoji, wanda wannan ya azurta masa shi kansa a zahiri bai samu haɗuwa da Shehu Ibrahim ba, amma sai zama da Shehu Ibrahim ya bayyana a nan ƙasa, kusan Fiye da kashi 95 na wanda suka karɓe shi almajiransa ne ko almajiran almajiransa. Daman shi Maulana Shehu Ibrahim da me ya bayyana? Ai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana faɗa cewa ai in dai za a bi abu manzon Allah, in ba za a bi manzon Allah ba to ba ni. Aya nasu hallul hazla wa qafu Muhammadan wa illa tarawni dahar jadda bara'i. Shi yasa sai ya zama Allah ya zarta da. To yanzu dan Allah babban maganar da take buƙata mu amsa shine wani tsayawa muke akan wannan, wani tsayawa muke akan wannan, ko rayuwar duniya, bukukuwa da sauransu sun ɗebe mana hankali, mun saki wannan. To gobe in mun je mun haɗu da su, ga mu ga su, wata amsa za mu ba su, wata amsa za mu ba su? Shi yasa wajibi a ƙara himma a wajen fito da irin wannan, a tabbatar na baya sun sani. Idan a yau mu ɗin nan muka tafi, to kuma mu mun haɗa zamani da su, mun ga wani abu kaɗan daga nasu, mun ga irin gwagwarmayar da aka yi, mun san gasuwa ne har ɗaure su aka a kan wannan manyan malamai, amma aka ɗaure su a garin nan akan dagewa akan haka. An cutar da wasu, an zuba kwatami a gidansu, an yi mai, an yi mai, amma dai suka dage cewa lamarin Allah ne, duk abin da za a yi sun ji sun gani sai ya bayyana. Allah ya bayyana haka a hannunsu. To mu kuma a yanzu mu zo muna cewa mu ne magadansu, amma abin ya rushe a hannunmu. To gobe in mun je ga mu ga su, me za mu ci? Wajibi mu wa kanmu tunani a nan. Wannan shine babban ni abin da ya fi damuna a zuciya. Gobe in mun haɗu da su, me za mu faɗa akan haka? Allah ya gane da mu. Wayannan shehunai namu, Allah ya saka musu da alheri. An ce ga abin da zan yi, amma na zo na ja ku da surutai. Amma dai magana ce wadda take babba, wannan mimiya a ce za a tsaya a feɗe ta. Amma Allah ya nuna mana wata haɗuwar irin wannan. In dai na samu fursa, insha Allah ta'ala, ba feɗe ta kawai da baki ba, da sharhin ta zan zo hannan in Allah ya so. Shi yasa Allah ya mana taimako. Maulanmu Shehu, Allah ya jaddada rahama, Allah ya ƙara yadda gare shi. Wannan gida Allah ya ƙara ɗaukaka shi, wannan zawiya Allah ya ƙara ɗaukaka ta, baki ɗayan zuriyarsa da jikokinsa da dukkan masu dangantaka zuwa gare shi, Allah ya ƙara ɗaukaka su. Baki ɗayan shehunanmu da malamanmu, Allah ya ƙara ɗaukaka su. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wanda